بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan wanda yake garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 14 insha Allah. Yau muna 22 ga watan 10, miladiya na da shekara 2017, wanda shi zai dacewa da watan biyu na hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hijirar tana da shekara 1439. A jiya mun kwana akan hadithi Abdullahi ɗan Abbas, wanda a tawa nuska shine hadithi na 17, wanda mun tattauna da dama daga cikin matsalolin da hadithin ya kumsa. Muka yi alkawalin cewa a yau insha Allahu ta'ala za mu kakkara ko za mu karasa waɗansu daga cikin bayanan da suke da alaka da wannan hadithi ɗin. Hadithin malam yana cewa ana Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara mishi yadda da shi da mahaifi ne. Mahaifin shi shine Al-Abbasu ammun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi ɗan Abbas alkuniyar shi ta ce Abul Abbas, Abdullahi ibn Abbas, wanda wannan yana nuna halaccin mutum ya sa ma ɗanai sunan mahaifi ne. Daga cikin sahabbai aka ce su biyu ne suka shahara da alkuniya ta Abul Abbas, da shi Abdullahi ɗan Abbas da Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Waɗannan guda biyu su suka shahara da wannan alkuniya ta Abul Abbas. Yake cewa marran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya huce bi qabaraini, ga waɗansu kaburburra guda biyu. Faƙala, sai Annabi ya ce, innahuma, su ma'abuta waɗannan kaburburran guda biyu, la yu'azzabani, ana nan gai musu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabirin, kuma azabar da ake musu ba kan wani abu mai girma ba ne wanda ba su iya bari ne. A nan ba ana nuhin wai abin da suka yi ɗin ba wai zunubi ba ne mai girma. La, abin da ake nuhi da wa ma yu'azzabani fi kabir, ba ana musu azaba ba ne sanadiyar wani abin da yana musu nauyi ko girman su bar shi, wa'inda ma suna iya su bar shi. Ko kuma ba wai ana musu azaba ne kan wani abin da yana da nauyin su ainihin iya aikata shi ba, wanda shi ne kiyaye kansu daga hitsari da kuma barin annamimanci. Shi yasa a wata riwaya ɗin, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yu'azzabani fi kabirin, sai ce bala innahu kabirun, ba a nan gai musu azaba kan wani abu mai girma. Sai Annabi ya ce tabbas, abin da a tabbatacce, lalle ana gai musu azaba akan abu ne mai girma. Shi yasa al-Imamul Munziri a cikin littafin shi at-Targhib wa tarhib, bayan ya kawo wannan hadisin sai ya ce wa li khawfi tawahhumi mithli hadha, domin jin tsoron Samun irin wannan tunanin, kada mutum hankalin shi ya hararo mai cewa ai zunubin da suka afka ma ba mai girma ba ne. Istadraka, sai Annabi ya yi istidraki, ya riskar da bayani. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Bala, innahu kabirun." Ya ce tabbas wannan abin da suke aikatawa ta ɓangaren munin shi da zunubin shi, zunubi ne mai girma, amma ba wai abu ne wanda yana da nauyi ba su bar shi, ko ba abu ne wanda yana da wahala a kansu na su iya barin shi. Sai Annabi ya ce: "Amma ahaduhuma", amma ɗaya daga cikin mutanen guda biyu, fakana la yastatiru min al-bawl, ya kasance baya suturce kan shi daga hitsari. La yastatiru min al-bawl, la yastatiru min al-bawl ɗin nan yana ɗaukar fassara guda biyu. Fassara ta farko, la yastatiru min al-bawl, idan ya zo hitsari baya suturce kan shi daga bayyanar da al'aurar shi daga mutane. Da haka kamar yana iya zuwa tsakan titi ko kuma irin wuraren da idan ya tsugunna mutane na iya hangen al'aurar shi ko ya bayyanar da al'aurar shi, wanda wannan haramun ne babu ko shakku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ihfaz aurataka illa min zawjatika", ka kiyaye al'aurarka sai dai daga iyalinka, ma'ana sai daga matarka. Ko kuma ya zamanto ma'ana ta biyu wadda la yastatir min al-bawl take doka shine ya zamanto bai sa shamaki, ma'ana bai kiyaye kanshi, baya yin taka tsantsan daga hitsari ya dawo mai. Idan ya zo tsugunna zai zo ya hitsari, ko da hitsarin bai tsaya ba yakan iya ya tashi, ko kuma a zai zo ya hitsari ba ya tsaya ya hankalci cewa hitsarin zai dawo mai ko ba zai dawo mai ba, duk wannan bai sha mai kai ba. Wa amma al-akharu, amma ɗaya ɗin, fakana yamshi bin namima, ya kasance yana tahiya da annamimanci. Muka ce abin da annamimanci shine ɗaukar magana daga wani ka kai ta wajen wani da manuhar ka sa barna a tsakaninsu, wannan shi ake kira annamimanci. Amma idan ka ɗauki magana daga wannan ka kai wajen wancan da manuhar gyara, to wannan baya da laifi. Ko ƙarya kai a tsakanin mutane guda biyu, in dai da manuhar kawo sulhu ne, to a shari'ar musulunci ba a ɗaukar ta ƙarya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya daga cikin ƙarya mutumin da za yi sulhu tsakanin mutane. Misali, mutum biyu ne suka yi rikici ba su shiri, sai ka zo wajen ɗayan sai ka ce: "Ai na zo wajen wane, ya yi nadamar abin da ya faru a tsakaninku, yana ma neman afuwa, yana ma neman gafara, ko yana neman ka manta da abin da ya faru a tsakaninku." Kawai sai ya nuna to shikenan ba laifi, tunda ya nemi a sasanta, alhamdulillah, kawai shikenan. Sai kuma ka koma wajen wancan ka ce: "Ai na zo wajen wane, ya yi nadamar abin da ya faru, kuma ma yana neman afuwa a wajenka." Sai ya ce shi ma to shikenan, al'amarin ya yi kyau, yanzu dai matsalar ta ƙare. Kaga idan suka zo suka haɗu, kowanne yana tsammanin ɗaya ne ya nemi afuwa a wajen ɗaya, matsalar ta kauce. To shari'a ta yarda da wannan, ba a ɗaukar shi cewa annamimanci ne, ko kuma a ce ɓarna ce, ko kuma a ce ƙarya ce. Fa akhadha jaridatan ratbatan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wani reshen dabino, ratbatan, reshen dabino wanda yake mai ɗanyi. Fa shakkaha nisfaini, sai ya tsaga reshen dabinon gida biyu. Fa gharaza fi kulli qabrin wahida, sai Annabi ya kafa akan kowane kabari ɓangare ɗaya daga cikin rassan nan ko kuma daga cikin reshen nan na dabino da ya tsaga. Fa qalu, sahabbai suka ce: "Ya Rasulallah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lima fa'alta hadha, dan mi kai wannan?" Ka wannan yana nuna mana abubuwa guda biyu. Abu na farko, sahabbai suna girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan suka zo kiran shi ba su cewa ya Muhammadu. Shi yasa malamai suka ce, ko kuma shi yasa sahabbai suke cewa suna ma'ana, ko kuma malamai suke cewa da kana karanta hadisi kaji an kira Annabi da sunan shi karara, to galibi za ka ga mutumin ba ƙauye ne, irin mutanen ne da ke towa daga daji, daga ƙauye, wanda za ga daman galibi mutumin ƙauye yana da rashin wayewa, wani lokaci yana da jafa'i, wani lokaci yana da guluwi, wani lokaci yana da ƙetare iyaka. Zai zo kawai ce: "Ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, ma ta ƙulu fi kaza, ko ma hukumu kaza, ko akhbirni an kaza." Amma sahabbai da suke zaman birni, waɗanda wayayi ne, to su daman sun san tarbiyyar da Allah ya ɗora su a kanta. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Kada ku dinga mayar da kiran suna Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ɗayan ku yake kiran ɗayan ku, yadda zaka kira abokinka, yadda kake kira abokin rahanka da abin da ya kama da haka. To suna ladabi a wajen kiran suna Annabi, shi yasa suke cewa ya Rasulallah, ya Nabiyallah sallallahu alaihi wasallam. Ka ko a cikin Qur'ani.
Baya da yawa wuraren da Allah ya kira annabi da suna ne kiri da kiri, sai dai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, saboda yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake da daraja a wajen Allah madaukakin sarki. Sannan da suka ce lima fa'alta hadha, me yasa kai wannan? Kaga wannan yana nuna yadda sahabbai suke da kwaɗayin fahimtar ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya aikata wani abu sai wani ya tambaya, ya rasulullah, me yasa kai wannan? Me ya fa'idar wannan? Me ya unhwanin da ke cikin wannan? Me ya fiqhun da za mu samu? Wani darasi za mu samu? Sai ya yi musu bayani. Qala, sai annabi ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa. Ina sa ran waɗannan reshen ko waɗannan ɓangaruruwa biyu na reshen dabino nan da na tsaga da na kafa kan wannan kabari ɗin, ina sa ran Allah Maɗaukakin sarki ya sassauta ma waɗannan mutanen guda biyu azabar kabari matuƙar waɗannan rassan ba su bushe ba. To yana daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da wannan hadisi wanda ban ambata ba. Wannan hadisi a jiya mun ambaci cewa dalili ne daga cikin dalilan da ke nuna akwai azabar kabari. To kuma azabar kabarin malamai suka ce tana isa ga jiki da kuma ruhin mutum. Gangar jikin mutunan za azabar za ta taɓa ta, sannan kuma rai ne azabar za ta isa a gare shi. Sannan kuma wannan hadisin dalili ne da ke nuna ya halatta ka ambaci azabar da ake ma mutanen da ke cikin kabari domin wata maslaha ta shari'a. Bayani ya kama kana son ka yi wa'azi, ka tsoratar da mutane su tuna da kiyama da sauransu, ko kuma su tuna da haɗuwarsu da Allah, sai ka hakaito azabar waɗansu da ake musu cikin kabari don wannan maslaha ta shari'ar musulunci. To muka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki jarida, ma'ana wannan reshen dabinan ratba wanda yake mai ɗanyi. To daga nan ne sai waɗansu malamai suka ce, kamar irin su al-Imamu Suyuti da irin su Ibn al-Mulaqqin, suka ce wai fa'idar da ke abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya wannan reshe ɗanye, suka ce saboda ma'ana abin da yake ɗanye ne, uwar itar take ɗanye, tana da ɗanyi ba busassa ba, ko reshen da yake ɗanye ba busasshe ba, yana tasbihi. To wannan tasbihi ɗin da suke yi kenan, kaga su masu kabarin za su fa'idanta da wannan tasbihi ɗin. Muna fahimta? To in suka fa'idanta da wannan tasbihi, sanadiyar wannan tasbihi ɗin sai a musu sassaucin azaba. To sai Imamu Suyuti sai wani kiyasi, ya ce idan ya zamanto in mutum ya sanya reshe ɗanye, ɗanyen za ya yi tasbihi, tasbihi kuma ambato ne na Allah, sanadiyar haka ai mutum sassaucin azabar kabari, karanta ma mamaci ƙur'ani bayan rasuwa ta ya ce min babu aula. Mun fahimci kiyasin Suyuti? To amma wannan kiyasi malamai ba su karɓe shi ba, suka ce akwai kurakurai da dama daga ciki. Da haka Abul Ashbal shine Ahmad Shakir, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, wanda malami ne wanda yana da tahqiqat kamar na irin Musnad Imam Ahmad, duk da bai karasa shi ba, da sauran tahqiqat kamar irin Sunan Tirmidhi da abin da ya kama da wannan. Kusan malamai suna tattaunawa da Ahmad Shakir da al-Imam al-Albani, wane ne zurhi a cikin ilimin hadisi? Ka san ko yin muƙaranar ma tana nuna maka ba ƙaramin malami ba ne, musamman abin da ya shahi ɓangaren sanin harkar ilimin hadisi da kuma bin diddigi kan harkar ta haƙiƙi. Malami ne wanda yana da, me ake cewa, yana da ido sosan gaske. Sai dai shi Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya mai abubuwa guda biyu wanda Ahmad Shakir bai same su ba. Shine Muhammad Nasiruddin Albani ya samu tsawon rayuwa sama da Ahmad Shakir. Sa'an nan kuma Muhammad Nasiruddin Albani ya samu ɗaliban da suka yi ma ilimi na hidima, da yadda kuma shi ma abu na uku, Allah ya mai gyaɗar dogo, ya yawaita rubuce-rubuce. Galibin rubuce-rubucen da Albani ya yi, yakan yi wahala ka samu Albani ya fara littafi bai karasa ba. Shi yasa yana littafai masu tarin yawa. To amma Ahmad Shakir sai ga ya ɗauko aiki ya ka sai ga aikin bai karasa ba. Har ma ko da yake wannan kusan ɗabi'a ce ta 'yan Masar. Wani yake cewa malaman Masar in sun fara aiki ba su karasa. Duk da yake wannan magana abin lura ce, akwai mana fiha nazar, dan akwai malaman Masar da dama da suka ɗauko aiki mai yawa Abin da ya shafi ɓangaren tahqiqi, abin da ya shafi ɓangaren sauran ilimin mukka wanda su karasa wannan aiki. Ahmad Shakir yana cewa wa amma kaunun nabati yusabbihu ma dama ratban, wai mu ce ɗanyen icce yana tasbihi matuƙar yana ɗanye, in ya bushe ya gama tasbihi, ya ce fa ghairu wajihin, ya ce wannan magana ce wadda ma'ana ba magana ce ba mai ƙarfi. Ya ce li'anna Allah ta'ala zakara anna kullama fi samawati wal ard min akhdar wa yabisin yusabbihu bihamdi rabbi. Ya ce Allah ya gaya a cikin Qur'ani cewa duk abin da yake cikin sama da ƙasa, ɗanye ne ko busasshe, yana ma Allah tasbihi. Saboda Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kenan kaga Allah bai kayyade tasbihin ba da cewa sai ɗanye, busasshe ne ko ɗanye yana yin tasbihi. Da haka Imamu Suyuti ƙayyadewa da su da Ibn al-Mulaqqin da suka ƙayyade cewa wai ɗanye, sai suka yi kiyasi kan ɗanye, to da ya kamata su sake yin kiyasi hatta kan busasshe, saboda shi ma yana tasbihi din. Yace kuma Allah yana cewa yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kaga ma ɗin nan ismu mausul ce tufidul umum, duk abin da yake cikin sama da ƙasa yana ma Allah tasbihi, ɗanye ne ko kuma busasshe. Da haka sai ya ce fasaqata qiyasu qira'ati alqur'ani alayhi, gini kan wannan sai zamanto qiyasin da suka yi na karatun Qur'ani ga mamaci ya roshe. Wa ala annahu qiyasun ma'a wujudin nassi, ya ce sannan kuma wannan qiyasi ne ma wanda ya ci karo da nassi, saboda akwai nassin da yake nuna wanda yake kore haka ɗin. Yace wa huwa batil, wannan qiyasi ne lalatacce, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yaqra fi tilka alhalati wala ghayriha. Yace saboda me? Annabi lokacin da ya zo ya kawo waɗannan rassan da ya kawo kan kaburruran guda biyu, bai karanta Alqur'ani ba. To cewa Alqur'ani shine aula, ya kai annabi ya bar abin da ya cancanta ya riƙe wanda bai kai gare ba, ko yayi wanda bai kai gare ba? Kaga kenan wannan qiyasun ne ma alfarik. Sannan kuma abu na biyu suka ce annabi ya hardace Qur'ani ko bai hardace ba? Ai shine ma na farko da ya fara hardace cikin al'umma ne. To kenan kaga ba a ko shakkun cewa ya iya Qur'anin, balle ka kawo cewa to ai to tana yiwuwa bai hardace Qur'ani ba. A wannan zancen bai ma zuwa a wannan babi ne. Yace wa kana tab'an hafizan lil Qur'ani wa kana ra'ufan rahiman. In kai alagawar ta malam mai sabkar Qur'ani ga matattu da kan kaburburra saboda tausayi ne kake yi, ya ce annabi wa kana ra'ufan, ya kasance mai tausayi ne, mai jinƙai, bil mu'minina alladhina matu min qablihi, ga mu'minan suka rasu kahin shi. Kuma Allah ya sifantar da shi da cewa yana tausaya ma al'umma. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Da haka inda ana karanta ma mamaci Alqur'ani, da annabi ya karanta sallallahu alaihi wasallam. Yace was sahihu, abin da yake ingantacciyar magana ma, anna wada aljaridati kana khassan bin nabiyyi bi hadha alqabrayn. Sa wannan rassan guda biyu ko reshen nan ɗaya da ya tsaga ya sa, wannan ya keɓance annabi ne ma shi kaɗai, sannan kuma ga waɗannan mutanen biyu. Ya ce bi dalili annahu lam yaf'alha illa hadhihi almarra, da dalilin cewa an samu mutane da dama da annabi ya zo kan kabarin su, ba wanda ya taɓa yi ma wannan sai waɗannan kaburbura guda biyu kaɗai. Ya ce wa lam yaf'alha sahabatuhu, sahabba annabi ba su yi wannan ba, la fi hayatihi, a lokacin annabi yana da rai ba su yi ba, wala ba'dahu, haka bayan rasuwar annabi ma ba su yi ba. Yace wahum afhamu lid-dini wa ahrasu ala alkhair, su suka yi kowa fahimtar addini kuma su suka yi kowa kwaɗayin alkhairi. Da haka tunda ba su fahimci wannan abin da su Imamu Suyuti suka fahimta ba da abin da irin su al-Imam Ibn al-Mulaqqin suka fahimta, to ya nuna fahimtar su Suyuti ita ce kuskure. To sannan kuma kun ga a ƙarƙashin wannan magana ta Ahmad Shakir za mu fahimci me? Kamar yana nuna ba sunna bace kenan a kafa itace ɗanyu akan kabari cewa wai za su zamanto dalilin da za a sassauta ma mutum azabar kabari, saboda dalilai kamar haka. Na farko, abin da Ahmad Shakir ya gai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samun yayi ma waɗansu wannan ba sai kabarin nan guda biyu kaɗai. Sannan sahabbai ba samu sun yi wannan ba a cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan bayan rasuwar annabi ba a samu sahabbai sun yi ba. Abin da ake ruwaitowa kadai shine daga Buraidat ibn al-Husayn cewa yayi wasiya idan ya zo rasuwa a sa mai wannan reshi. To wanda wannan shi kadai aka samu daga Buraida, wanda ita karan kanta wannan riwaya din Tana buƙatar a binciko ta inganta ko bata inganta ba. Za ga malaman sharhi suna kawo ta, amma ban koma na bincika cewa shin ta inganta ko bata ainihin inganta ba. Wannan kenan. Sannan abu na gaba daga cikin dalilan da ke nuna ba a yin haka, Annabi sai da ya san cewa waɗannan ana musu azaba sannan ya yi. To kaga yanzu idan mutum ya zo wajen mahaifinka kaga ya tsago reshe yasa ya ce la'allahu yukhaffafu anhu ma lam yayi basu, kaga zaka tambaye shi ya kai ka san ana mai azaba? Kaga wannan abu ne wanda yake al'amari ne na gaibu, ba yadda za a yi kalle ko sai Allah ne ya baka shi. To babu kuma wanda ya san gaibu sai Allah. To kai kuma ba annabi ba ne balle Allah ya maka wahayi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya san ana musu azaba ne da me? Da wahayin da Allah ya mai. Kai kuma baka da wahayi. Da haka wannan ba sunna bace sam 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 mutum ya ce ya aikata irin wannan din. Sa'an nan kuma yana daga cikin abin da yake da alaka da wannan hadisi wanda malamai suke tattauna ƙarshen wannan hadisin shine, shin wai mamaci yana iya unhwanuwa da aikin rayayye ko ba zai unhwanu ba? Ka ce ba zai unhwana ba mutlaƙan kuskure ne, ka ce zai unhwana mutlaƙan kuskure ne. Akwai ayyukan da mamaci na iya unhwana da su wanda bayan rayuwar shi, sannan akwai wanda ba zai unhwanu da su ba. Abin da za a unhwanu da shi shine abu na farko, as-sadaqatul jariya, sadaka mai gudana. Yayi wata sadaka wadda take gudana bayan shi zai unhwana da ita. Akwai hadisi a Muslim wanda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, idza mata Ibnu adama inqada amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya rasu duk ayyukan shi sun tsaya banda abubuwa guda uku. Sai Annabi ya ce sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, ko kuma ilmin yuntafa'u bihi, ilimin da ya mutu ya baro wanda ake unhwani da shi. Sai ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa na gari wanda ya mutu, wanda ma'ana ya mutu ya baro wannan ɗaɗin yana dinga mai addu'a. Sannan yana daga cikin abin da yake unhwanin musulmi idan ya rasu, du'a'ul mu'minina lahu ko du'a'ul muslimina lahu, addu'ar da musulmai za su dinga mai. Duk musulmi idan ya ma addu'a zai unhwane ka bi iznillahi ta'ala. Da haka wannan yana cikin abin da yake unhwanin musulmi bayan ya rasu. Sannan aikin hajji, aikin hajji, manzo Allah ya ji wani cewa labbaika an Shubruma, labbaika an Shubruma. To sai Annabi ya tambayi wannan Shubruma din wane ne? Sai ya ce a wani ne wanda ya rasu yake ma aikin hajji. Sai Annabi ya ce kai kai aikin hajji? Sai ya ce a ban yi ba. Ya ce kai ma kanka aikin hajji sannan kai mai. Wannan sai ya nuna aikin hajji wani yana iya yi ma wani aikin hajji. Sannan yana daga cikin sadaka, ana iya yi mutum sadaka ta unhwane shi. Sannan kuma yi mai azumin bakance, yi mai azumin bakance, kamar yadda za mu zo kan waɗannan hadisai a cikin wannan littafi ɗin wanda suke hadisai ne tabbatattu cewa an samu waɗansu daga cikin sahabbai wanda suka tambaya Annabi cewa iyayensu sallallahu alaihi wasallama, iyayensu sun mutu sun baro bashi na azumin bakance, Annabi ya ce a yi musu wannan azumi ɗin. To amma dangance da ayyukan da mamaci ba zai unhwana da su ba, na daga cikin karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani, hatta mazhabin al'imamu Malik, kamar yadda al'imam Ibn Kathir ya kawo wannan riwaya din daga al'imamu Malik a cikin ƙarƙashin tafsirin maganar Allah da yake cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, ya kawo cewa mazhabin al'imamu Shafi'i da mazhabin al'imamu Malik suna ganin cewa in mutum ya mutu ko an karanta mai Qur'ani ba zai unhwane shi ba. To amma sai ka ɗauko 'yan malikiyan yau sai ka kiyasta da wannan fatawa ta Maliku. Idan aka zo babin matsalar azumi, wanda ya ci kan kuskure ko ya sha kan mantuwa, ka ce babu ramko babu kafara, sai su ce ka hayaniya, ka saba mai Risala, ka saba mai Imam Malik. Idan aka zo saki uku a kalma ɗaya, ka ce a'a saki ɗaya za a ɗauka, sai su ce a mu ka muna sabon abu, ka saba ma khulafa'ur rashiduna, ma'ana ka saba ma Umar suke ne, ka saba ma Malikiya, ka saba ma Maliku, ka saba ma kaza. To amma kuma idan aka zo ga wani ya mutu, an kira su an yanka musu dabba, ko wani idan ya gida ne zai je da kafa ɗaya, idan ya tashi za a zuba mai kuɗi ya cika aljihu, sannan aljihun hagu ya zuba goro ya zuba dabino. Shi wannan kan Malikiya ba ta aiki a nan. Nan ya halatta saba ma Maliku, ya halatta saba mai Risala, ya halatta duk kowa ya halatta saba mai, amma ba saboda mai, saboda babi ne na cika aljihu. Amma babin da yake fatawa ce ta addini wanda za a gai da baki, wannan ka in ka saba wa Maliku to ka zama zindiki ko ka zama arni. To.
Amma abin da ya shafi sauran matsaloli fa, sai ga babu ruwansu da Imam Malik. A bar gemu, sai ga mutum ya share. Imam Malik yana daga cikin malaman da suka yi fatawar cewa duk wanda ya aske gemu ya zan fasiki, kuma ya kamata a zazzane shi da bulala. Nan Malikiya ba za ta yi aiki ba. Imamu Malik bai daka sha wando ba. Duk wannan ba a Malikiya a nan. Saboda me? Saboda bata dace da son ransu ba. Amma da an zo wajen harkar da adda matsi, akwai kuɗi, to sai ga mutum yana ƙoƙarin cewa ai nan kaza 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 da sauransu, ya ta ƙoƙarin gyare-gyare. Haka yana daga cikin abubuwan da ba su wani mutum bayan ya rasu, ba za ka yi mutum sallah ba, wani bai ma wani sallah bayan ya ainihin rasu. To wannan da yana daga cikin matsalolin da suke da alaka da wannan hadisi. Sai babi na gaba, mala ya ce babu siwak, babin da za a yi bayani kan asuwaki. Shi asiwak, kalmar asiwak ana ambata ta akan abu biyu. Ana ambaton kalmar asiwaku, asuwaki, alal fi'il alladhi huwa at-tasawwuk, aikin yin asuwakin da kanshi ana kiran shi asiwak. Sannan shi iccen da ake asuwakin da shi, shi ma ana kiran shi asiwak. Da haka kowanne daga cikin biyu din ana kiran shi asiwak. Sannan shi asuwaki din ana yin shi ne da icce. Ka samu icce ka yi asuwaki da shi, ko kuma abin da ya kama da icce, kamar tsumma, kamar ka sa hannunka, ko kuma duk wani abin da zai tahiyar da wannan masara masara din, wannan yalo yalo din da ake samu ga haƙorin mutum, yana tsabtace, ko kuma duk abin da zai tsabtace haƙorinka, ko ya tsabtace halshenka, ko ya tsalkake maka wannan yar tsokar da akwai mai tasowa can ƙololuwar makoshi, can ƙarshen baki, kayan ka gangara cikin makoshi, wannan tsokar da take tasowa. Da haka asuwaki, mutane su sani, ba wai haƙori kaɗai ne ake ma asuwaki ba, kamar yadda za mu zo mu ga hadisai. Wani za ga yana asuwaki haƙorin kaɗai ne, a halshe ma. Balma kamar yadda na wani likita yake cewa halshe ya yi buƙatar asuwaki sama da ma haƙori, kuma yadda harshe yake fa'idanta da asuwaki ya yi haƙori fa'idanta. Da haka ba wai harshe kaɗai ba ne, ba wai haƙori kaɗai ake ma asuwaki ba. Sannan shi wannan yin asuwaki ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana falalar shi da cewa mataharatun lil fami mardatun lirrahman. Mana yin asuwaki yana sa Allah ya yarda da mutum, sannan kuma yana tsalkake bakin mutum. Sannan kuma bincike na likitoci ya tabbatar da cewa asuwaki yana sa haƙorin mutum su dinga yin ƙarhi, sannan kuma yana kare bakin mutum daga cututtuka masu dama, sannan kuma yana da fa'ida ga lahiyar mutum. Malai ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzo Allah tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata gare shi, annahu qala. A wajen ku akwai annahu? To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake da fa'ida kai karatun ilimin hadisi kenan. Malaman hadisi akwai abubuwan da in suka zo cire su suke, ba su kawo su, amma kai mai karatu da ka zo ka san akwai su, kawai sai ka kaddara su. Da an baka littafi an ga kana karantawa baka sa su ba, to mai sauraron ka in ya san ilimin hadisi ya san dan bana bakwai kake. Mun fahimta? Kamar yanzu kawai sai ga malam, sai kana karatu littafin hadisi, sai ga an sa sa'un da nunu, sana. To wannan ya zo sai ya ce qala sana ko kasana, sai ya huce. Da wanda ya karatu ilimin hadisi ya ji ka sai ya yi dariya. Muna fahimta? Kamar yanzu misali, ko kuma ƙala, za ga suna cire ta. Misali yanzu Imam Abu Dawud ya ce haddathana Musaddad qala haddathana Hammad an Sabitin an Anas ibn Malik. Tayyib, Abu Dawud in yanzu kawai sai ya sa haddathana, bai sa ƙala, saboda shi din shine malamin shi ya gaya mai, sai ya sa haddathana Musaddad. In ya zo kahin ya kawo Hammad sai ya ce haddathana, mana sai ya rubuta. Amma kai mai karatu da ka zo ka ce haddathana Musaddad, an san kai bagwari ne, saboda kai ina ka haɗu da Musaddad balle baka hadisi? Muna fahimta? In ka ce haddathana Musaddad, kamar kana cewa kai din, kai mai karatu, Musaddad ya gaya ma. In ka san abin da kake, sai a ce ka zan kazzab, makareci, yaushe ka haɗu da Musaddad? Kuma in ka zo wajen Hammad sai ka ce qala haddathana Hammad, ma'ana Musaddad ya ce Hammad ya ba mu labari. To sai ka zo ka ce haddathana Hammad, ina ka haɗu da Hammad?
Sai kuma ya ce haddathana Thabit, sai a ce na karɓar Thabit ibn Aslam al-Bunani. Qala haddathana Anas. In ka zo sai ka ce haddathana Anas, ka ce Anas dan Malik ya baka labari, kai kuma baka taba haɗuwa ba da Anas. To irin nan idan suka ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai su kaddara annahu qala, cewa annabi ya ce, laula ana shukka ala ummati, ba dan kar in tsananta ka al'ummata ba, la amartuhum bisiwak, da na yi musu umarni da yin asuwaki inda kulli salatin, a wajen kowace sallah. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi kitabul jumu'a, babu tasawwuki yawmal jumu'a. Imam al-Bukhari kenan ya ce wai wannan hadisin ba ya kawo shi yayi babi, a babin da ke nuna ana yin asuwaki ranar juma'a, sai ya kawo wannan hadisi. A cikin wannan hadisi na za mu fahimci cewa ana asuwaki ranar juma'a saboda sallar juma'a. Annabi ya ce a wajen kowace sallah, juma'a ai sallah ce, da haka inda kulli salatin juma'a ta shiga ciki. Haka ya kawo shi a cikin babu at-tamanni da a kitabu tamanni kai ya juzu min law, yana cikin sahihi Muslim a kitabu tahara, babin da malamai suka yi mataki da babu siwak. Tayyib, amma rawin wannan hadisi din shine Abu Huraira. Abu Huraira tarjama shi ta ainihin gabata a gare mu. Yana daga cikin fa'idodi, galibi zaka ji mutane suna cewa, da dama suna cewa Abu Huraira bai aure ba. Abu Huraira lokacin annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallama, a lokacin ne bai aure ba, saboda lokacin ya zaƙe wajen neman ilimi. Muna fahimta? Abu Huraira lokacin ya dage wajen neman ilimi, bai aure ba sai bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka Abu Huraira ya aure. A nan akwai fa'idodi guda biyu. Fa'ida ta farko, akwai wanda suke ɗaukar cewa rishin aure kawai in kana karatu babu zancen arme, baka arme. Sai ka ji mutum ya ɗauka kamar wata sunna ce rishin arme ana karatu. In ka zaba sai ce Ibn Taymiyya ya rasu bai arme ba. Tayyib, Ibn Taymiyya yanayi ne ya kama har ya rasu bai aure ba. Ba wai a cewa wata sunna ce na ki in yi aure wata sunna ce ta musamman, bal akasin haka ita ce sunna, shine yin auren. Ko kuma ya ce maka Imamun Nawawi har ya rasu bai aure ba. Tayyib, kai ba Allah mi kai kwatankwacin irin na Imamun Nawawi ma mallazi ashghalaka. Wannan akwai wannan ɓangaren. Sannan ta wani ɓangaren, mutunan da ya san in yi aure auren zai iya shagaltar da shi, to sai irin na Abu Huraira. In ka san in kai aure ba za ka iya karatu ba, ko kuma in kai matarka guda, kada ka ga wani yayi na biyu, wani dan kasuwa ya ta uku, wani makwabcinka, wani ustazu yayi huɗu, wani babban malami wanda shi ya gama neman ilimin yanzu ba da yake yayi huɗu, kai kuma ka taso ka ce to ni ma bari in yi huɗu. Wannan ya daga cikin abin da ke halaka ɗalibai da dama. Muna fahimta? Kawai da mutum ya ɗan taso cikin tsare kunai, ya ga wannan ya sai mota, sai ya ce shi ma sai ya sayi. Kawai shi kenan, sai ya ga yayi mata ta biyu, shi ba ce sai yayi. Sai ya ce wani yayi ta uku, sai ya ce shi ma sai yayi. Wani yayi ta huɗu, kahin ya shekara 35 yayi mata huɗu. ‘Ya'ya kan barkatai, alhamdulillah, suna nan zube. Da haka bai iya balaguro ya je neman ilimi. Ƙarshen ta ma da sahiba duk majalisi yake zuwa ba. To za ka je majalisi ka baro ɗa 25 gida, ko wani in ya tashi yana son kari, ga kuma karin matan, ga abincin su, ga cin su, ga sabulun su da sauran. Ƙarshen ta ma ya bar karatu. Muna fahimta? Sai ga wai har yanzu har wani uslubi aka samu, wai kawai sai ga mutane na zuga ka, wai tsoro gare ka, dan mi baka mata biyu? Ka ce eh, kai ka yadda kai muwahhidi ne, eh, tauhidi gare ka na mata ɗaya. Ka bar su ta hayaniyar su. Wallahi da dama ana halaka su, gasa ce ke kai su. Kawai sai ga mutum baya da ikon auren, bai shirya auren ba, kawai dan abokin shi wannan gasa bar ma 'yan kasuwa ita. Alhaji wani yayi mata biyu, shi ma wancan, to daman shi mai gare shi bayan da sai ya zo ya buɗe shago, a bashi kuɗi ya zuba aljihu, in bai sai ya kulle ya je gida. Wannan shine aikin shi. Kaga in ya tara mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, haza yunasibuhu. Amma kai watakila ɗayan ma da kyar ake rayuwa. Ta kwammaci littafan da kake muraja, ta kwammaci kishiya da su, to kuma ka ƙaro mata kishiya. Muna fahimta? Imamu Zuhri matar shi take cewa wallahi da littafan shi ƙara kishiya uku, saboda sai ya manta da ita. In ya zo ya kama bincike wani lokaci sai an kiran asuba, ita kuma tana can gehe. To ka ga bincike, ga bahasi, sannan ga haƙƙin ita matar, sannan kuma ga tahqiqut ta'ami, nemo abinci. To waɗannan in suka yi ma yawa sai a waye gari ka faɗi. Sai a za ga wallahi na daga cikin abun bakin ciki a nan ƙasashen za ga ɗalibai da dama Wanda sun taso abin a ce da su dage ne, in an kai wani lokaci, shekaru 20, 30, za su zama manya-manyan malaman da watakila duk duniya za a ji sunansu. Amma to da ya taso sai ya ta zabga ma kanshi kaya, baya da aikin yi, ya yi ta aure, ya yi ta tara mata, sai a waye gari bai iya motsa. Duk inda ya motsa ko wani nauyi saman shi, duk inda ya hanga ko wani nauyi saman shi, har ka isko ma wani muraja littafi ma za ta zamanto mai aiki, baya da lokaci. Da haka wannan aiki din na gasar aure ga ɗalibai, wannan ba aikin ka ba ne, ka bar su su yi ta gasar su. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, laula ana shukka ala ummati. Na daga cikin abubuwan da za mu samu a cikin wannan hadisi din, malamai suka ce, ko kuma kayan bayanin fiqhin hadisi ne, malamai suka ce akwai wuraren da yin asuwaki mustahabbancin shi yakan ƙara ƙarfi sama da waɗansu wurare. Wuri na farko suka ce inda qira'atul Qur'an, a lokacin da kake karatun Qur'ani, wannan lokacin mustahabbancin asuwaki yana da ƙarfi sosan gaske, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa idan kana karatun Qur'ani mala'iku na sabkowa har su kusanto bakinka. To gaga kuma ya zamanto a ce kana warin baki. Sannan in kana karatun Qur'ani magana ce ta Allah kake karantawa, magana ce ta Allah kake karantawa. Sannan kuma a lokacin da ka shiga gidanka, wannan yana daga cikin ɗabi'ar Annabi, in ya zo gida ne yana asuwaki. Saboda me? Yadda mutum baka son ka ji mummunan iska daga matarka, to ita ma tana da haƙƙi a kanka. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas yake cewa yana son ya yi ma matar shi ƙawa kamar yadda ita ma take mishi ado. Yanzu misali kawai akwai wanda za ga in ya to da kasuwa wannan kayan da zuha ko ya to da aiki haka zai zo ya zauna a gida ne ba ruwan shi. Amma in ita matar ba ta yi mai ado ba sai ya ta haushi, ya ce kawai ta zan wata kucaka ba ta ado. In ya zo waje ga wata ta yi ado ta sha hoda zai ga sai ya ce kaji mata. To kai da kanka kai ma baka bata nata haƙƙi ba, ita ma dan haka sai a samu wani lokaci ta kasa. Sa'an nan kuma suka ce inda sfirar asnan, a lokacin da launin haƙuran ka ya canza, to shi ma wannan lokacin yin asuwaki yana da mustahabbancin shi na da ƙarfi. Sannan suka ce inda iradatin nawm, lokacin da ka zo za ka yi kwana. Wannan haka yake rubuce a littafin fiqihu. Haka kuma zaka ji likitoci, kamar yadda nake gai ɗazu cewa wani likita da taɓa jin shi yayi wani jawabi ne na musamman yayi kan fa'idodi na asuwaki, yake cewa asuwaki lokacin da ka zo kwana ya yi fa'ida sama da lokacin da ka tashi da kwana. Ya ce galibin mutane hatta wannan burus da ake na zamani, yadda za ga in suka zo in suka tashi da kwana galibi suke. Ya ce to lokacin da ka zo kwana ka yi shi ya yi fa'ida. To shi yasa wannan lokacin malamai suka ce mustahabbancin shi yana da ƙarfi. Sannan kuma suka ce da inda al-istiqaza minan nawm, lokacin da ka tashi da kwana musamman lokacin sallah, kaga wannan lokaci din yana da ƙarfi sama da. Sannan kuma suka ce a lokacin da zaka ci abinci da kuma lokacin bayan witiri. Sannan kuma suka ce a lokacin sahur, duk wannan yana daga cikin lokutan da yin asuwaki yana da ƙarfi. Sannan kuma suka ce da lokacin da iskan bakin mutum ya canza. Sannan kuma da wajen arwalla. Wajen arwalla kaga a wannan hadisi inda kulli salatin, a wajen kowace sallah. Akwai riwaya wadda riwaya ce sahihiya, ma'ana hadisi ne sahihun li ghairihi, tana cikin Jami'ut Tirmidhi. Ita kuma ta zo da lafazin inda kulli wudu'in, a wajen kowace arwalla. Shi yasa muka gayi a baya cewa in kana son kai asuwaki, ko dai ka yi, yana daga cikin wuraren, ko dai ka yi kahin arwalla ko kuma bayan arwalla kahin ka yi sallah. In ka yi kahin arwalla, ka yi aiki da wancan hadisi da ke cikin Sunan Tirmidhi. In ka yi kuma a wajen kowace sallah, to ka yi aiki da wannan hadisi din wanda yake hadisi ne muttafaqun alai. Sannan kuma da lokacin da za ka yi qiyamul layli, shi ma yana daga cikin lokutan da asuwaki yana da fa'idodi. Sannan malamai sun sake ambatar waɗansu fa'idodin, suka ce yana daga cikin fa'idodin da suke da alaƙa da asuwaki, an yi son kai asuwaki da a iccen nan da ake kira al'arak. Al'arak za ga hatta kona ana samun shiga masu saida karan asuwaki. Sannan kuma mustahabbi ne mutum kai asuwaki da hannu hagu a bisa magana mafi rinjaye. Dan malamai sun tattauna wannan mas'ala, shin asuwaki a wani babi za mu sa shi? Babin tsafta ne ko babin kawar da ƙazamta? Kaga idan muka ce babi ne na tsafta, to sai mu ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu, manzo Allah yana birge shi ya aiki da hannun dama. In muka ce yin asuwaki tsafta ce, To sai mu ce ka yi aiki da hannun dama. Amma idan muka ce yin asuwaki kawar da kazamta ne, to kaga babin aiki kawar da kazamta ana yin shi ne da hannu na hagu. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo wannan matsala bayan an tambaye shi fatawa, ya kawo cewa abin da an mazhabi na al-Imam Ahmad, kamar da Ishaq ibn Mansur al-Kausaj ya rawaito shi daga al-Imam Ahmad, cewa zaka yi ne da hannun hagu, zaka yi ne da hannun hagu. To sa'an nan kuma yana daga cikin abubuwan da suke da alaka da wannan hadisi din. Wannan hadisi din fa'idodin shi masu tarin yawa ne, wanda su kaɗai ma sun yi ƙarhin su zama darasi ɗaya, amma dai za mu taƙaitar da dama daga cikinsu. Na daga cikin fa'idodin, malamai suka ce wannan hadisi ɗin ya nuna yin asuwaki ba wajibi ba ne. Ina aka gano haka? Dan Annabi ya ce laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisiwaki, da na musu umarni da asuwaki. To tunda bai yi umarni ba, to wannan ya nuna ba wajibi ba ne. Da haka yin asuwaki mustahabbi ne. Sannan a cikin wannan hadisi malamai suka ciro wannan ka'idar da muna yawan faɗarta cikin darussa, cewa al'amru yaqtadi alwujub. Idan Annabi ya yi umarni, asalin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko asalin umarni daga Allah, za mu ɗauke shi kan cewa wajibi ne. Malamai suka ce wannan hadisi na daga cikin dalilan da ke nuna wannan ka'ida, saboda Annabi yake cewa in ba dan kar ya tsananta ma al'ummar shi da ya musu umarni da yin asuwaki a wajen kowace sallah. Suka ce da ya yi umarnin da ya zamanto mai wajibi. Ashe wannan ya nuna duk umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne, sai in wani dalili ya zo ya kawar da cewa wannan umarnin ba wajibi ba ne, wa inna ma mustahabbi ne. To wannan ko ka'ida tana da fa'ida sosan gaske. Za ga idan ka santa a cikin matsaloli da dama daga cikin matsaloli na fiqh da malamai ke tattaunawa, za ka iya rinjayar da ɗaya daga cikin maganganun malamai a lokacin da suka yi saɓani. Yanzu misali, Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Nan muna da umarni guda uku. Wa aqimus salata, tsayar da sallah. Kaga da ka san wannan ka'ida sai ka ce tunda Allah ya umarni, asali shine tsayar da sallah wajibi ne. In wani ya zo ya ce tsayar da sallah ba wajibi bace, sai mu ce kawo dalili, saboda wannan ayar ta zo da siga ta umarni, ka'idar umarni kuma wajibi take fa'idantarwa. Haka zakka, sai mu ce wajibi ce. Me dalili? Sai mu ce Allah ya ce wa atu zakata, ku ba da zakka, umarni ne, ka'idar umarni ita ce wajibi. In ka ce zakka ba wajibi ce, sai ka kawo dalili na daban. Sannan sai ce warka'u ma'ar raki'ina, sallar jami'i, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya bayyana wannan a cikin tafsiri cewa wannan aya warka'u ma'ar raki'ina, abin da take nuhi wannan gaba din shine kai sallar jami'i a cikin jama'a. To kenan sallar jami'i wajibi ce, saboda mai Allah ya umarni cewa warka'u ma'ar raki'ina, shi kuma al'amru al-mutlaq yuhmalu ala al-wujub, umarni wanda yake sakakke, ma'ana wanda aka yi shi a sake, to za a ɗauke shi kan cewa wajibi ne sai wani dalili ya nuna akasin haka. Sa'annan a nan dai cikin wannan hadisi ne malamai suka ƙara ciro wata ƙa'ida mai girma daga cikin ƙa'idodi manya-manya na ƙa'idodin malaman fiqh, alqawaidul fiqhiyya. Suka ce almashaqqatu tajlibu at-taysir, tsanani yana jawo sauƙi. Yanzu menene sirrin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi umarnin a dinga yin aswaki a wajen kowace sallah? Shine saboda yin wannan umarni din akwai tsanani. To shi kuma tsanani yana jawo sauƙi, dan daman asalin shari'ar musulunci an gina ta ne kan sauƙi. Shi yasa Allah yake cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa ma ja'ala alaikum fid din min harajin millata abikum Ibrahim. Musulunci baya da tsanani. Shi yasa da mutum zai yi balaguro, ya zo ga yunwa ta dame shi, baya da abinci, yana kusa ya halaka, sai aka halatta mai ya ci me? Ya ci motsai. Saboda me? Saboda yanzu ya shiga cikin halin da ruwa tsanani ne ya jawo mai sassauci. Baya iya sallah ya yi tsaye, sai ka ce zauna. Me dalili? Sai ka ce almashaqqatu tajlibu at-taysir. Ba iya yin ruku'i saboda wata lalura, sai mu ce kada ya yi ruku'i din, yayi ishara. Almashaqqatu tajlibu at-taysir. Malamai suka ce duk lokacin da ka shiga tsanani, to shari'a ƙara budewa take. Shari'ar musulunci in ka shiga tsanani ba ƙara matse ka take ba, a kana shiga tsanani tana ƙara budewa. Dama a buɗe take, to in ka shiga tsanani sai ta ƙara Buɗe maka. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin munin biɗa da sharrin biɗa kasancewar biɗa tsanani ce. Yanzu kawai sai a ce an baka wiridi 6636. Yanzu wanda ya ka ida shi, ka zo kai tasha, kai tasha, kai tasha. Shi yasa malamai suka ce in ka ji galibi, in ka ji an ambaci wata ibadar da babu mai iya yin ta, ko kuma da kyar a samu mai yin ta, to dalili ce na cewa ba daga Annabi take ba, sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi addinin shi sauƙi gare shi. Yasa na daga cikin dalilai ko kuma abubuwan da malamai ke ɗoke ma masu wasuwasi kewa da shi, aka ce wai shi wasuwasin nan tsanani ne ko sassauci? Tsanani ne. To wannan ya nuna ba addini ba ne, dan kunci da tsanani da wahala baya cikin musulunci. Musulunci bai dora maka abin da baka iya. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sa'annan kuma malamai suka ce wannan hadisin yana nuna cewa wani lokaci za a samu wata ibada mai falala, amma Annabi ya ƙi umarnin a yi ta saboda baya son ta zama wajibi, sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan asuwaki a wajen kowace sallah ko kuma a wajen kowace arwalla. Sa'an nan kamar me? Kamar sallar tarawihi. Kaga Annabi ya hito kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, bai sake hitowa ba. Lokacin da sahabbai suka zo suka yi ta alama, suka yi ta gyaran murya, Annabi ya hito, sai ya ƙi hitowa. Da ya zo sallar asuba sai ya ce a abin da ya hana ni in hito saboda me? Saboda dan kar a farillanta muku abin da ya zamanto ba ku iyawa. Sannan kuma wannan yana ƙara tabbatar da cewa lalle Annabi yana tausaya ma wannan al'umma, sallallahu alaihi wasallam, ta yadda baya son a shar'anta musu abin da yake mai nauyi ko mai tsanani a kansu. Sannan har yanzu dai malamai sun ƙara ciro wata ƙa'ida cikin wannan hadisi daga cikin ƙa'idodi na fiqh. Suka ce dar'ul mafasidi aula min jalbi al masalih, ko kuma su ce dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tun kuɗe barna ana gabatar da ita, a fifitar da ita kan jawo abin da yake maslaha. Yanzu misali, barna ce musulmi ya afka ma zunubi, wannan barna ce. To amma kuma yin asuwaki a wajen kowace arwalla idan aka yi umarnin a yi alkhairi ne. To sai aka ƙi yi maka umarni na wajibi da yin asuwaki a wajen kowace arwalla ko a wajen kowace sallah, don kada ka afka ma barna ta zunubi ya zamanto ka kasa. Da haka sai su ce jalbul masalih, dar'ul mafasid kai aula min jalbi al masalih. Wayannan ka'idodi ne wanda ya dace ga duk ɗalibin ilimi ya san su, ka'idodi na fiqh, ka'idodi na usul, wanda idan ka samu ɗaya sai ga kana iya ba da fatawa da ka'ida guda da fatawoyin da sun yi guda 100. Kamar yanzu misali su ce iza tazahamatil masalihu quddima alaha. Idan aka samu ayyuka na alkhairi suka yi cunkoso, ga aiki na kware, ga aiki na kware, sun haɗu a lokaci ɗaya, to sai ka gabatar da mafi girma. Muna fahimta? Kamar yanzu ka zo za ka yi aiki, wannan yana da lada, wannan ma yana da lada, amma wannan ya yi lada sama da wannan. To idan kana da fahimtar addini sai ka yi mafi lada, sai ka bar wanda bai kai shi lada ba. Kamar yanzu misali, daidai an zo za a yi, an yi kiran sallah na biyu, alfijiri ya keto, bayan wannan lokacin ya shigo, kana da rakatan alfajiri. Tayyib, sai wani ya ce ba zai yi rakatan alfajiri ba, bari ya zauna ya ta tasbihi. Cikin biyu ɗin nan wanne ya lada a wannan lokacin? Rakatan alfajiri. To amma idan baka san fiqhu baka da fahimta, sai kawai kai ta yin tasbihi, sai ka rasa rakatan alfajiri. Haka suka ce iza tazahamatil mafasidu quddima adnaha. Idan banna biyu suka kama dole sai kai ɗaya, babu makawa sai kai banna guda, to sai ka ɗauki mafi karamci. Misali, ustazu ne yana cikin balaguro, Allah ya tsare, sai an daba suka tare. Aka ce ustazu, kaga wannan yarinya, eh, ko kai zina da ita ko mu kashe ta, wanne zai ɗauka? Ha? Bai shi ba? Ustazu ɗin yayi zina? Ha? Yanzu da zunubin zina da kisa, da ai zina da ai kisa, wanne yahi muni? Kisa ya yi muni ko? To sai ustazu ɗin yayi zina. To irin waɗannan ƙa'idodin za ga malamai suna kawo su, ƙa'idodin wanda suke tattaro ma Ilimi mai tarin yawa. Ƙa'idodi ne wanda suke tattaro mutum ilimi wanda yake mai tarin yawa. Kamar yanzu misali kai sun ce man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya kamata ya jira wani abu sai ya ƙi jira, ya nemo shi da gaugawa, to za a haramta mai wannan abu. Misali, mutum ne yana da uba, ya tara dukiya, ya tara kuɗi, amma sai Allah ya yi shi mako mai taurin hannu, sai ya ce tsohon nan ya ƙi mutuwa balle a ci gadon shi, kawai sai ya kashe shi, ya tura tsoho lahira. To ya ka zo rabon gado ban da shi, sai ka ce me? Saboda mi ba za mu baka? Sai a ce man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. To ala kulli hal dai wannan yana daga cikin ka'idodi masu kyau waɗanda malamai suke bayani a kansu. Sa'an nan kuma yana cikin abin da wannan hadisi ɗin ya kumsa wanda malamai suke kawowa, suka ce wannan hadisi ɗin ya nuna mai azumi kowane lokaci yana iya yin asuwaki, da sahe ne ko da marici. Na daga cikin malaman da suka tayi akan haka akwai al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik. Suka ce da rana da marece, kowane lokaci mai azumi yana iya ya yi asuwaki. Haka Imamun Nasa'i cikin Sunanun Nasa'i, malamai suka ce yana daga cikin abin da ke nuna ƙwarewar shi, ya kawo wannan hadisi ɗin da ke nuna ana yin asuwaki a wajen kowace sallah ko kuma ana yin asuwaki a wajen kowace arwalla. Sai ya ce wannan hadisin dalili ne da ke nuna mai azumi yana yin asuwaki da sahiya da kuma da marice. Saboda me? Akwai sallolin da ana yin su da sahi, akwai sallolin da ana yin su da marece. To waɗannan sallolin in baka da arwalla duk za ka yi musu arwalla. To kenan kuma ya halatta wajen kowace arwalla ka yi asuwaki, haka ko kuma a wajen kowace sallah sai ka yi asuwaki. Amma akwai malaman da suka tai suka ce a'a, mai asuwaki in marece ya yi ba zai yi arwalla ba. Mai azumi suka ce in marece ba zai yi asuwaki ba. Mai azumi idan marece suka ce ba zai yi asuwa, ma'ana idan rana ta karkata marece ya zo kenan. Suka ce saboda me? Saboda a lokacin iskan bakin shi ya canza, to wannan iskan bakin kuma nashi yana da daraja, da haka in yayi asuwaki zai kawar da shi. Suka ce kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gai a hadisin da Annabi yake cewa la khalufu fami sa'imi atyab inda Allah min rihil misk, ma'ana iskan bakin mai azumi ya hi kyawo da daɗi a wajen Allah sama da iska na turaren almisk. To anan malamai sai suka ce a'a, wannan hadisi din ba hujja bane. Suka ce saboda me? Shi wannan hadisin ba wai yana nuhin ka zauna da daudar baki ko warin baki bane. A ɗabi'ar ɗan adam shine idan ka ini baka ci abinci ba, za ka ji tumbinka iska zai dinga tasowa daga cikin shi. Wannan iska ɗin shine khalufu fami sa'imi ɗin, shine idan ya dawo zai zo cikin bakin mai azumi, wanda idan yana magana za a ji wannan iska ɗin yana hitowa. Shine ake nuhi, ba ana nan ya ta zama da dauɗa ba kare ya aswaki. Sannan sun ƙara kawai hujja da wani hadisin da yake cewa wai idza sumtum fastaku fil ghadati wala tastaku bil ashi. Idan kun yi azumi to ku yi asuwaki da sahe, amma idan marece kada ku yi asuwaki. To shi kuma wannan hadisi din hadisi ne wanda yake da'ifi, bai ainihin inganta ba. To haka wannan hadisi din yana daga cikin abubuwan da malamai suka ambata dangance da shi. Ibn al-Mulaqqin yana cewa wa sirru fihi, ma'ana sirrin da yake cikin yin asuwaki, anna ma'muruna fi kulli halatin min ahwali at-taqarrub ila Allah ta'ala an nakuna fi halati kamalin wa nadhafa. Mu musulmai an yi muna umarni a cikin kowane hali daga cikin halayya wanda zaka nemi kusanci a wajen Allah, to ya zamanto kana cikin hali na tsalki da tsafta, a same kana da hali na kamala. Ka zo za ka yi karatun Ƙur'ani, to ya zamanto kana da tsafta, ya zamanto ka yi asuwaki. Shi yasa za ga su al-Imamu Nawawi yana da wani littafi mai kyau wanda ƙarami ne haka, sunan shi At-Tibyanu fi Adabi Hamalatul Qur'an. Za ga yana kacewa yana daga cikin ladabi ga ɗalibin da zai karatun Qur'ani ko musulmi, idan za ka yi karatun Qur'ani ka yi asuwaki, saboda mai hali ne na neman kusanci ga Allah. To a irin wannan duk wata ibada da zaka yi za ta kusantar da kai ga Allah, to ana son a same ka cikin tsafta, ana son a same ka cikin hali na kamala.
Izharan li sharafil ibada, domin bayyanar da daraja ta wannan ibada ɗin da za ka yi. Yanzu ku duba, yana daga cikin wata musibar da musulmai suka afka ma da dama. Za ga galibinmu idan za mu je wajen buki ko za mu je wajen taro ko za mu shiga jama'a, za ga mutum zai zo ya dubi tuwon sai ya ƙure a daka, musamman mata. Ta duba wannan wacce ce ba taɓa sawa ba, wace ne ta yi masa ɗaya, wanne ne ne masa ɗaya, wanne ne ba a san da ita ba, sai ya zaƙulo mafi kyau sannan ya sa. Yana dawowa gida in lokacin sallah sai ga ya hudda. In ya yi ƙoƙari misali sai ya bar wando, sai ya ɗauko riga kwana ya huda. Muna fahimta? Da asuba in za mu zo masallaci, aksarin mu tufahin kwana ne muke zuwa da su. To idan ka ga ka samu kanka cikin wannan hali, kana buƙatar ka jaddada tarbiyyarka. Ma'ana ka zo ka tsaya gaban ɗan adam cikin ƙamshin turare da hali na kamala, amma in za ka zo ka tsaya gaban Allah sai ka zo busum busum. Yanzu in aka ce za ka zo wajen shugaban ƙasa, wani irin ado za ka yi? Wallahi ƙarshen ta wani sai ya je ya aron kaya idan bai da na ƙwarai, ko kuma ya zo ya yi haya. Saboda me? Yana ganin zai zo ya tsaya gaban wani mai daraja. To gaban Allah ne za ka tsaya, amma sai ga mutum da rigar kwana. Wani ma an ka ganta da ƙazamtarta da komai da komai kana ya samu gare ta, ba abin da ya sha mai kai. Wata mata nan na ɗaya ta takure da iskan zuwan kwanan shi da komai, haka zai zo da ita, ba abin da ya sha mai kai. Baya shu'uri, baya jin cewa zai zo ya tsaya ne tsayuwa ta musamman ya gana da Allah. To wannan babban aibi ne. Haka za ga galibi sai mutum zai yi wahala ga wanda zai ce za ni masallaci, sai ya nemo kwalbar turare ya fesa, ya ce saboda zai na masallaci. Da dama ba su yin wannan, aksarin musulmai ba su yin wannan. In ga mutum yana sa turare, to wataƙila zai je neman aure, ko kuma an kama sabuwar amarya, ko zai shiga taro. To waɗannan duk suna daga cikin miyagun ɗabi'u waɗanda musulmai da dama suka za ga sun tasirantu da su. Mala ya ce wa qad qila inna dhalika al-amra yata'allaqu bil malak, wa huwa annahu yad'u fahu ala fi al-qari wa yata'adha bir ra'ihati al-kariha kai fayusannu siwaku li ajli dhalika. Yace waɗansu malamai suka ce abin da yasa aka ce in ga zo karatun Alqur'ani ka yi asuwaki, wannan ya ta'allaka ne da mala'ika wanda zai zo ya ɗora bakin shi kamar yadda muka gabatar a daidai bakin, ma'ana wanda zai zo ya tsaya wajen bakin mai karatu a lokacin da yake karatun Alkur'ani. To kuma mala'ika yana kyamar iska wanda yake mai wari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innal mala'ikata idza akala ma akala minkum al-basala aw ath-thuma fala yaqrubanna musallana ko fala yaqrubanna masjidana. Sai ya ce fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Duk wanda ya ci albasa daga cikin ku ko tafarnuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya kusanto mazaunin mu, kada ya kusanto masallacin mu. Yace sannan mala'iku suna cutuwa da duk abin da yake cutar da dan adam. To kaga sai ya zamanto kana karatun Qur'ani yana jin warin baki da gare ka, wannan zai cutar da shi. Da haka malam ya ce fayusannu siwaku li ajli zalika. Da haka ana shar'anta wa mutum yayi asuwaki a cikin wannan. To sannan kuma wannan hadisi din ya daga cikin abin da malamai suka ciro daga cikin fa'idodi cewa asuwaki yana daga cikin shiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka za ka ga sahabbai suna kula da asuwaki sosan gaske, kamar yadda muka yi Zaid ibn Khalid al-Juhani, kamar yadda Imam Abu Dawud ya rawaito wannan daga gare shi, da kuma al-Imam at-Tirmidhi cikin Jami'at Tirmidhi, yakan zo da asuwaki ne kamar yadda mutum yake sa alƙalami ga kunne, yadda yake sa alƙalami ga kunne. Idan an yi iƙama, kahin ya fara sallah sai ya huddo shi ya yi asuwaki. To kuma kenan kaga wannan ya nuna halaccin yin asuwaki cikin masallaci kenan. Wannan ya nuna halaccin yin asuwaki a cikin masallaci. Lokacin mu ya ƙure, a nan ya kamata mu kwana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.